Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa daukacin al'ummar musulmin duniya barka da shan ruwa. Kuma zan yi amfani da wannan damar in sake kira, in jawo hankali akan 'yan uwan musulmai. A cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, ana son kowane musulmi, musamman mai azumi a bakinsa, ana so ya kasance yana riƙewa, yana jajircewa akan ibada, sannan kuma yana ƙauracewa duk wani abu wanda ya san cewa zai ɓata mashi azumi. Na sani, ka sani, kin sani, duk abubuwan da su ɓata mana azumi, musamman ga baligi ko baliga, ya san shi. Mu yi ƙoƙari mu kauce ma wannan. Kuma zan yi amfani da wannan damar in sake yin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwa musulmai da su ci gaba da yi ma shugabanninmu da muka zaɓa a Najeriya, tun daga matakin shugaban ƙasa har ya zuwa matakin ɗan majalisar jiha, mu yi masa addu'a.